Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Hambali.
Malam Nura.
Barka da kasuwa.
Yawwa.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Nawa nawa biredin nan?
Eh to, 350 50. Akwai na 250.
To, na 350 50 ɗin. Samun biyu a leda.
To malam.
Samun biyu a leda.
A lokacin ma da muna lalace. Na rantsi da Allah ko zero a
Kai, bana barka jin gama yadda muka kawo Rodiga, muka kawo wannan yaron kan tsakiyar nan.
Waye yaro?
Bakin nan mai maki da suna mai kama da Pogba nan. Ka san Allah bane ina ga muka kama Barcelona cin kaca haka za mu.
A tarihi ko zero ku taɓa ciwo ba. Ba ma wannan ba. Ba bali. Da Allah samar Indomie guda guda sai kwai biyu.
To shikenan, insha Allah.
Za yi.
Yawwa. Insha Allah.
Amma dan Allah da Allah ka sauri dan muna da wasa.
To malam.
Ƙarfe 6:30 da Allah.
Insha Allah.
In yi jinkiri ma bai ba wallahi Wannan kallon wallahi garin tafiya ta.
Yanzu ne insha Allah. Ai aiki na kenan.
Dan ni wannan kallon ta
Da ko noma ban yi. Ina ma na jefa a shane.
Malam Hambali. Dan bar Indomie na aboki na, tashi mu tafi. Ta kawai.
Malam Jafaru, lafiya.
mu tafi. Taso.
Malam Jafaru, ya kai ne? Layi a takunce nan sama, yanzu nan zan sabke muku insha Allah.
A
To Malam Jafaru, layi wallahi takunce nan sama.
Kai batta kawai.
Ita ce.
A'a, Malam Hambali, lahiya na ganka ka zo ka zauna ka yi zugum, ya kasuwar dai?
Kai malam Saminu, ka bari kawai. Kasuwan nan yau na rasa ya aka yi, yadda ka san na zagi sama wallahi. Wasu ma ya sun zo na haɗa musu kawai ne dai in ga sun tashi sun kai, ban san me dalili ba. Na rasa me wannan matsalar.
Ai yau zole zole kwastoma ka zo, ba wai sana'a ka hito yi ba.
To me ya sanya ka ce haka, malam?
Ga matsalar nan bisa kanka.
Matsala kuma bisa kaina?
A'a.
To me matsala?
Kai ba ga matsalar ba?
Ban ga ni ba inda na ga wata matsala.
Haba wa Malam Hambali, ba ga hular da ka sa kanka ba? Sanin kanka ne cewa mafi yawancin kwastomomin da ke zuwa gurinka ma'aikatan gwamnati ne. Su ko ma'aikatan gwamnati sun fi son shugaban da zai rinka biyan sa albashi, ba wanda zai riƙe masa albashi ba.
To amma malam, menene to kake ganin abin da ya kamata in yi yanzu?
To in banda abin ka Malam Hambali, da ka hito da wannan hulai, ai kwara ka hito yadda kake hitowa da kanka ba komai. Amma ko yanzu in dai farin jini kake buƙata na al'umma, kawo wannan hulai. Sa wannan. Ga ta nan na baka, a ci gaba da kasuwa. Sauran zancen idan na dawo mun ji daga baya. Wannan ka bata nan a kwandon shara. Komi kenan. Sai an jima mun haɗe da kai.
Me kuma ya kawo ka nan? Ba fa nan kake shan shayi ba. Wajen Malam Ɗanladi mai shayi kake shan shayi. Ko kuma dai wani kilbibin ya kawo ka?
Haba Malam Hambali. Ya kake ma kwastoma haka? Ba a yi ma kwastoma haka. Gaskiya wannan ba daidai bane.
Kwantar da hankalinka. Tun da Allah ya halicce ka kake shayi, ka taba gani na a rumfarka? Yau ma na zo zan wuce na ga fari mai fara aniya, wanda muka san irin abin da gwagwarmayar da yake kan talaka tun daga farkon shi har kawowa yanzu. Saboda haka ganin wannan bawan Allah Dr. Umar Raɗa, dukkan Umar Raɗa ya sanya daga yau na ma rijista nan. Ka yi mana rijista rumfarka, kuma shayi damun kamri kullum za ka yi.
Alhamdulillah, Allah shiga.
Yau wannan bayan Allah muka same shi, mu ma'aikata ai alhamdulillah.
Yo ai malam, ba kai zaka ce na gama ma komai ba, ni ne wanda zan ce ka gama man komai, saboda ni na ga ranar shiruwel ainai.
Wannan saƙo ne na musamman daga Injiniya Alhaji Sani Magaji Ingawa, wato campaign coordinator na Dr. Dikko Umar Radda Gwagwaren Katsina a ƙananan hukumomin Kankiya, Kusada da kuma Ingawa. Injiniya amanar Dakta, Dakta alkhairi ne.
Suna yi.
Gwagware ya ci zaɓe.